Mai bakin al'amari, na cika wandona da iska saboda an kama G-Fresh Alamin.
Hizba, ma'aikatan Hizba.
Rattaba hannu a ɗora ni akan wannan kujera ta sarauta. Ni ma in je.
Turƙashi, hukumar Hisba ta kama G-Fresh. Mai wushirya ya yi wa Sunusi Lamido da Aminu Ado rashin kunya a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hukumar Hisba ta ƙwamushe G-Fresh. Wato dai G-Fresh yanzu haka yana hannun Hisba. Wannan kame da ya faru ne a safiyar yau, inda hukumar Hisba ta yi ram da shahararren ɗan TikTok ɗin nan G-Fresh Kano State Material. Wanda wannan kama shi da aka yi ba rasa nasaba da wasu abubuwan da ya yi a kwanan nan. Ciki har da wani faifan bidiyo inda yake ikirarin cewa yana nema Allah ya bashi ya kamar Murja Ibrahim Kunya. Duk da ya san rikicin Murja da Hisba ba ƙarƙare ba. Kana kuma an same shi da laifin ya ƙara bibiyan wasu abubuwan Murja inda ya goyi bayanta, ya kuma yi wa hukumar Hisba abubuwan da ba su dace ba. To ma sauraro, kafin mu karkare, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda aka kwamushe shi, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Khadija mai bakin al'amari, na cika wandona da iska saboda an kama G-Fresh Alamin. Ban taɓa tunanin G-Fresh Alamin ba yadda yake kan kadaminsa a ce za a iya kama shi. To ni Khadija mai bakin al'amari na gudu. Dama Ali Anisi ya ce, "Dije, ki tarkato kayanki ki shiga faira." To Alhaji Anisi, Zaria zan taho ko Katsina ko Legas ko Zamfara, duk garin da kake ka gaya mini na zo. Yanzu haka magana da nake gaya maka, lokacin guduwa ta daga Kano yayi, tunda an ci cafke G-Fresh Alamin Kano Star Material.
Hizba, ma'aikatan Hizba, uniform ɗin ma'aikatan Hizba, takalmin 'yan Hizba, ruwan da 'yan Hizba suke sha, tsuntsaye da suke shawagi a saman ofis ɗin 'yan Hizba. Ya Ubangiji ya Allah, masu kawo wa Hizba rahoto, motocin Hizba, har da motan da Aminu J Town ya kawo Hizba, da duk wani mai contributing wa Hizba. Ya Ubangiji ya Allah, ya Ubangiji ya Allah, Allah ya Ubangiji, Allah ya tsunduma ku a cikin aljanna. Ya Ubangiji Allah ya haɗa ku da annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan social media da yake supporting Hizba, ya Ubangiji Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Duk wani abu da Hizba suke, idan kana so, ya Ubangiji Allah ya sada ka da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Hizba, malam, ya Ubangiji ma ya Allah, ya Ubangiji ya Allah, malam, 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 Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya Ubangiji ya Allah, mu duk abun da aka ce tarba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wannan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wallahi muna baya. Ya Ubangiji ya Allah, Allah ka daɗa shirya mu, Allah ka ɗora mu a hanya madaidaiciya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Ubangiji ya yi wa Hizba albarka. Malam Daurawa, Allah ya sa aljanna ne makomarka. Duk wanda ya ga bidiyon nan, Allah Ubangiji ya raba shi da iyayen shi lafiya, Allah shi ma ya sa aljanna ne makoman shi.
Allah, Allah, Allah ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim. Allah, Allah ka arzurta ni da ya da zan haifa mai hali irin na Murja Ibrahim, my daughter. Allah ka arzurta ni da ya mai irin halinta. Eh, ni jiki din madara shi Fresh Alamin Kano State Material, original ɗan Hausa Fulani. Wannan personal addu'a ta ce. Me ya faru? So maganan da nake yi, ni abin da bana so a ce ɗana zai yi, to bai wuce abin da ni bana yi ba. Duk wani abu da nake yi, ina so ɗana ya yi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Idris Mai Wushirya ya yi wa Sunusi Lamido da Aminu Ado rashin kunya. Wani faifan bidiyo da Idris Mai Wushirya ya wallafa a shafinsa na TikTok ya bar baya da ƙura, inda ya yi wani magana na izgili wanda bai dace ba. Inda yake cewa shi ya dace ya zama sarkin Kano, ba Aminu Ado ko kuma Sunusi Lamido ba. Wanda wannan kalma tana ɗaya daga cikin kalaman da ya yi a wannan faifan bidiyo da ya yi a TikTok da ya jawo cece kuce a halin yanzu. Lalle wannan abu dai kwata-kwata bai dace da irin su Mai Wushirya suna tsoma baki a cikin rikicin sarauta ba. Domin wannan abu ka iya jawo cece kuce da kuma zargi da kuma zage-zage a shafukan TikTok.
Sai dai Mai Wushirya wasu kuma ta wani ɓangaren na ganin cewa yana da gaskiya, domin kuwa yadda ake yi wa masu sarautan an maida abin siyasa. To masu sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku ga yadda Mai Wushirya ya yi rashin kunya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Amma kai kam Allah ya isa tsakanin da kai. Yanzu tsakanin da Allah a sarauta za a ɗauka a bai Ado Gwanja. Ga ni a zaune da ni zaman me nake dama, ba wani aikin yi gare ni ba, ba wata cikakkiyar sana'a gare ni ba. A zo ni yanzu a samu a ranga-ranga jama'ar gari duk su rattaba hannu a ɗora ni akan wannan kujera ta sarauta. Ni ma in je a sa ko ba ni wallahi ni dama babu kalar ma rawanin da ba zan ba, ja, fari, baki, kowane kala yi zan yi tsakanin da girman Allah. La abu ya zama tim. Wai yanzu na ji ana waya, wallahi yanzu na ji wani yana waya a reception din hotel yana cewa wai ana cewa wai wa'ancan wai suna gida kai duru kai. Wai yanzu na ji ana cewa wai wasu suna wai wa'ancan suna gidan sarki.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
Kar in je a je a yi cincin da gidan mu a ce na saka magana, na saka magana, na sa baki a cikin wannan magana. Ni dai ban tofa da yawa ba, kawai dai na fito na faɗi ra'ayina ne. Bana goyon bayan duka wayannan sarautu biyun, a rushe su a sako sabon sarki saboda a daina wannan sharri da makircin wani rarraba sarauta. In ba haka ba sarauta ce za a yi ta yi, wallahi duk sai an tsige guso biyu. Shi wanda aka dawo da shi yanzu, nan gaba a daɗa tsige shi a ɗora wani, shi ma wancan wanda aka daɗa dawo da shi a tsige shi. Wallahi haka za a yi ta yi. Wallahi kujerar kansila sai ta fi ku daraja, na rantse da girman Allah, a Najeriya, a Kano kai. Dan haka ni wannan bala'i ban san yayi girman haka ba. Na je na raɗa baki, ku zo ku je yan Indiya. Ban sani ba wallahi abu yayi lalacewar haka. A a a a a a haka lamari ya lalace. Na saka baki na, dan Allah ku jama'a ku shaida kan in je a yi cincin da gidan mu a ce na saka baki a cikin wannan sabga ta manya. Ashe abu yayi. Sarautar Kano girma a gare ki. Wai wannan aikin zama mamara ma a bautar Indiya, ke ma a bar bauta ce. Wannan gari naku na Kano, Allah Ubangiji ya kawo muku sauƙi. Kar a tafi yaƙi na biyu. Ana ta cewa yaƙin duniya na biyu ashe a Kano zai sauka. Mun shiga uku. La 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 ba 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 ba.
To mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, bari mu fito mu faɗa ma gaskiya. Ko da hakan zai sanadiyar mu rasa ranmu ko ya ja mana ɗauri mai tsanani, dole za mu gaya ma, saboda kai mutum ne kamar kowa. Allah kawai ya ɗaukaka ka a cikinmu ne mu talakawa, ya baka muƙami, ya sa ka zama namba ɗaya a gari. Ba shi ke nufin cewar wai dan za ka yi wani kuskure mu zira ido mu kalle ka ba. Wallahi sai mun faɗa. Mun ji kana ƙoƙarin cire wai sarkin Kano. Talakawan garin Kano mu ba abin da muke buƙata ba kenan. Akwai abubuwan yi da yawa masu mahimmanci da ya kamata kai facing ɗinsu a cikin garin Kano, ba cire sarki ba. Shi sa sometimes muke cewa wannan manyan, especially manya-manyan ƙasar nan, kuna da wani ƙarancin tunani wanda wallahi wani lokaci ko ƙaramin yaro ba zai abin da kuke yi ba. A'a, wace kalar rayuwa ce wannan? Ga Kano yanzu haka ina jin gurare da yawa ana kukan rashin ruwa, tsadar rayuwa. Duk kuna da halin da za ku yi magana akan wannan. Wai yanzu wai ka wai so kake ka cire sarkin Kano kan wane dalili? Mu ba ma goyon bayan wannan, ba ma goyon baya. Masarautar Kano masarauta ce fa wadda duk Afirka Allah ya albarkace ta, duk Afirka idan Afirka a kanta yake. Kuna nema ku mai da masarautar Kano kamar wani rumfar shayi. Duk gwamnan da ya zo sai ya nemi ya ce zai wannan, ko ƙofa ce a ce wannan ƙofar yau ka zo ka cire ta bata ma ka sa wata gobe, wallahi wajen nan sai ya samu matsala. Bare masarauta, masarautar ma irin ta Kano wadda duk Afirka idan Afirka na kanta. Mai girma gwamna, mu ba ma goyon bayanka, ba ma goyon bayanka ta nan, ba ma goyon baya tsakani da Allah. Dole za mu faɗa ma saboda baka da wuta baka da aljanna. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi na cire sarki kwata-kwata bai yi making sense ba. In kai daidai za mu fito mu faɗa, inda kai kuskure dole za mu gaya ma, saboda kai ba Allah ba ne. Shine kawai gaskiyar magana. Jama'ar Kano, mu ba wannan ba ne a gabanmu. Kai facing abubuwa, akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata kai facing, kai solving ɗinsu a cikin garin Kano ɗin nan. Amma ka zo ka ɗauko wani maganan cire sarki, ba ma goyon baya, ba ma goyon baya. Dole za mu faɗa ma, shine kawai gaskiyar magana.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa hukumar Hisba ta kwamushe ɗan shahararren ɗan TikTok ɗin nan mai suna G-Fresh, wato Kano State Material.
Wannan kame dai ya tsorita 'yan TikTok baki ɗaya, ciki har da su Khadija mai bakin kiss, wanda kuka ga faifan bidiyon ta da ya wuce. Kana mai wushirya kun ji cewa ya yi wa Sunusi Lamido da kuma Aminu Ado rashin kunya, wanda hakan baya rasa nasaba da rikicin sarautar da aka yi a Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.